Yau bidiyon namu zai magana ne akan maza waɗanda ba su damu da wato sauke wani nauyi a kansu ba game da matansu. Wato ka zama wa matarka wani abu, idan kuma ka ƙi, ita za ta samo madadin wannan abun a waje. Ku biyo mu domin ku ji cikakken bidiyon. Madalla, barkamu da dawowa. Kamar yadda muka faɗa muku cewa bidiyon zai magana ne akan irin wani matsayi da kai a matsayinka na mai gida ya kamata ka zama wa matarka. Domin sautari akwai mazajen da zaka ga suna da wata halayya ta cewa kawai ko da yaushe su sarakai ne a gida. Ko menene zai wahala ka ga sun kaskantar da kansu sun yi wani abu da mace za ta yi alfahari cewa mijina ne ya min kaza ko mijina ne mai min kaza. A'a, ko da yaushe su a cikin mulki suke, wanda kuma hakan babban kuskure ne. Ya kamata ka ɗauki wasu riguna ka saka wa kanka wanda matarka wani lokaci za ta iya zama ƙawarka, lokaci ta zama ƙanwarka, wani lokaci ta zama abokiyar wasanka, ko lokacin duk gashi nan dai akwai abubuwa da dama wanda yanayi ne yake kawowa ka canza kanka ka koma wannan lokacin. Idan maza ba ma irin wannan wato halayya ta canza yanayinmu, mu dinga canzawa daga sarki ka koma bafada, daga bafada ka koma hakimi, daga hakimi, duk irin wayannan abubuwan ya kamata mu ɗauke su. Wannan shine zai sa gida ya zauna lafiya, aure kuma ya zama ya yi lasting, ma'ana ya ɗore har abada. Bari ku ji mu karanto muku ɗaya bayan ɗaya irin halayyar da ku maza wasu mazan ba sa iya mai da kansu. Na farko, mace tana so ta samu aboki a kusa da ita, ba kuma wani aboki da ya dace da ita irin kai a matsayinka na mijinta, ka zama abokinta. Aboki shine akwai yanayi da kuke zamantakewa da abokanka, a yi wasa, a yi dariya, wani lokacin ma ka ji ana ɗan musu da ɗan wani abu, ko a yi wasanni wanda za ga irin na peer group ne, ma'ana irin na sa'anni na abokai. Kai da ita wani lokaci za ta so irin wannan yanayin. Idan ka ƙi zame mata aboki, to fa dole za ta so ta samu abokiya ko aboki a waje, wanda wannan ne ba a so. Sannan mace tana so ka kasance wani lokaci ka zama counselor a tare da ita, mai ba ta shawara, mai ɗora ta akan hanya. Akwai wasu mazajen da dama suna da girman kan su zauna su fahimci mace, matarsa a wani yanayi take, wani shawara take buƙata, me take so ta yi. Su kansu matan suna tsoron su zo wa wasu mazajen nasu da neman shawararsu akan wani abu. Domin me? Ko su gwale su, ko su ƙi sauraron su, ko ma su hana su wani, maimakon su ɗora su a hanya su ba su shawara, sai ma su hana su. To mace ba ta son haka. Ya kamata idan mace ta zo da wata shawara, ta zo da wata idea, tana so ta yi wani abu, to ya kamata ka zauna ka ji menene, ka saurare ta, ka ba ta kunnen saurare. Bayan ka saurare ta sai ka auna wannan abun, ka gani meye mafita. A matsayinta na matarka, kar ka ɗauka cewa kai ai shugaba ne, abin da ka gaya mata dole ta yi amfani da shi. A'a, ka nuna mata kowanne ga alfanun wannan, ga illarsa, wannan ga alfanunsa, ga illarsa. Amma kai a matsayinka na wato mai ba ta shawara, ba ta shawara ɗauki kaza. Mata suna son irin wannan. Idan ko ka ƙi ka ba ta wannan damar ta ba ta shawara akan wasu abubuwa, ko ba ta hanyar da za ta kawo maka wani kukanta ka share mata hawaye, ko ta nemi shawararka, to za ta nema a waje, wanda kuma za ta neman ba lalle ne ya ba ta shawara ta gari ba. Kiyaye, mu hattara, mu gyara mu maza. Sai abu na gaba, wato mace tana son ta samu wato guidance, wato a koda yaushe ka sa ido a kanta, ka dinga mata gyara akan wasu abubuwa. Ba sa ido na ka hana ta sakar ba fa, a'a, ka dinga mata gyararraki a inda ya kamata, shi ma cikin nasiha da fahimta da girmamawa. Mace tana son irin wannan. Wani lokacin mata sukan yi abu ba don wai ba su sani ba, a'a, shagala ce da mantuwa, za su yi wani kuskura. To a lokacin kai ka san abin da aka yi shi na kuskure, ka san abin da aka yi shi da gangan. To sai ka zo mata da hanya ta maslaha. Wani lokacin ma za ta je gwada ka take, tana sane ta yi. To duk irin waɗannan abubuwan mata na son shi. Sai ka zame mata wato mai ba da shawara na musamman. Idan ka ƙi, to fa za ta nema a waje. Sai wato wata rigar ta gaba, ko kuma ce wani hali na gaba, ka zame mata malaminta. A koda yaushe mace tana son a ce yau ga mijinta ya koya mata wani abu da bata san shi ba. Shi ilimi a kala kala ne, ba sai lalle ilimi da zaka zauna a aji a koya maka ba. Ilimi na rayuwa, na zamantakewa, domin shi isa ai ake son ko aure aka yi, shekarunka ya fi nata. Domin me? Akalla ba a ƙasar ba ka san wani abu da bata sani ba, ko da na zamantakewa na rayuwa. To ya kamata a ce da zauna da matarka, Ko a hira ne, ya kasance ka bata wani ilimi da bata san shi ba na zamantakewa, wanda ma mata suna jin daɗin sa. Idan kuma ka ƙi, to a waje za ta nemi wanda zai bata ilimi, kowane iri ne, su mata suna da wannan. Sai abu na gaba, wato ka zame mata wato kamar mai kulawa ta musamman, kamar yadda ma'aikatan lafiya suke kula da mai jinya a asibiti. Yayin da aka ce matarka ta ce wash nan ɗina, kaina, jikina ciwo, waye ciwo, ba lafiya, ka zama mai tausayawa, mai tarairaya a tattare da ita, mai kula da ita a wannan fannin. Ka zama malamin asibiti na musamman na gida. Yaya aka yi, me ya faru, ina ne yake ciwo, ga kaza, duk irin wannan. Mace tana son wani lokacin zaka ga ba wai rashin lafiyar bace, a'a, irin wannan tarairayar mace take so. Sai ka ga ta dawo hayyacinta, ta samu nutsuwa, ta ji wani irin wato ƙarfi a jikinta na musamman, cewa tana da wata garkuwa a tattare da ita namijinta, duk halin da ta shiga yana tsaune kusa da ita ko kuma yana bayanta. Wannan abu mata suna son shi. Jama'a masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da kuma shawarwarin da muka bayar a ciki. Inda muka kuskure, ku gafarce mu. Mu tara a gaba domin samun wani bidiyon makamancin irin wannan. Muna godiya.